Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-hada, wanda MU Hausa TV take gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka.
Sunana, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Ya'u Karo, wanda na zo daga Kano, nake zaune a nan garin kimanin wajen shekara at least zai kai 38 ko 40.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa.
Eh, sakamakon kasuwanci ya kawo ni garin nan, kuma na yi kasuwanni kala-kala. A lokacin da na fara zuwa nan ina sai da tumatir, ni falke ne na tumatir. Na kuma zama ina sai da kaya a nan. Na zo ina dillanci a Daidai, a New Market. Na bar New Market na koma Daidai. Daga Daidai muka dawo Karo a 2001. Muka zo Karo, muna shigar kasuwanci ma na zama shugaba a kasuwan Karo na security, na shara, har na kasuwan Karo a lokacin.
To a baya kana kasuwancin tumatir da abubuwa, har yanzu shin a wannan harkar kasuwancin kake?
A sakamakon shi zamani yadda yake zuwa da shi ake tafiya. A har yanzu ina shugaba na 'yan tumatir, amma ba shi nake gudanarwa ba. Na bar tumatir shekaru da dama, lokacin 2015 ma tumatir, tun 2002, 203, 205 har zuwa 207 ina tumatir, kuma ina falke. Ba kashi nake yi ba, ina zuwa ina sayo motoci ina kawowa ne. A sakamakon lokacin da kasuwa ya koma daidai da ya kamata, sai na canja na koma wani kasuwancin da na kama sai da man gyaɗa da manja. A lokacin da ina shugabancin kasuwan nan, ina kasuwanci da dama har da provision. Ana zauna a lokacin 2015 ina tare da 'yan nama da shagona can, ina sai da provision da mineral. Sakamakon haka na tashi dawowa, na dawo nan aka buɗe kasuwar nan, Community Plaza Karo Market, wanda aka buɗe shi kuma na dawo ina sai da man gyaɗa da manja. Ba wai na rena ta ba ne ko kuma na bari na daɗa kawowa ba, kuma na rasa ba ne na kuma komawa na dawo ina sai da haɗa charcoal, wuce mai har awo na yi a som wani lokaci. Amma ni kasuwanci alhamdulillah ba abin da bai bani ba, babu abin da ban yi a cikin kasuwanci ba, kuma ina cikin godiyar Ubangiji, ina cikin farin ciki da ina cikin kwanciyar hankali da ina kasuwanci. Ba mu samu matsala a kasuwan Karo nan ba sai a lokacin 2015 ko 2011 AMAC ta zo ta rushe kasuwa, ta gina mana plaza. Yanzu a sakamakon da muka samu, mun tsinci kanmu a 2013 ko 2015 ne, nan 2014, 2024, 24 muka samu matsala a kan kasuwa, ta zo ta kama da wuta. Sakamakon wuta lantarki ta kama kasuwa, da dama ma'aikatan gwamnati da shugabannin hukuma da masu tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da waɗanda irin waɗannan abun ya faru sun yi ƙoƙarin za su taimaka, amma daga gaba ɗaya mahukunta da mashugabanninmu na 'yan siyasa ba su yi komai ba. Dan wanda ya dama dama chairman local government Chris Mai Kalangu shine ya zo gina mana shaguna, ya ba 'yan kasuwa a cikin farashi mai sauƙi domin 'yan kasuwa su sayar, su biya, su sami raɗaɗin sauƙin raɗaɗin abin da ke damun su. Which means up to the now da muke 2015, har yanzu ba a ma gama gina ko kuma biyan shagunan ba, ba su allocation ɗinsu ba. Da Allah ya sa kun shiga kasuwa, za ku ga sababbin gine-gine wanda shi ya yi shi kuma shi ya saiwa da 'yan kasuwa, ya taimaki 'yan kasuwa da shi. Amma ba a da ciyaman Mai Kalangu babu wani wanda ya taimaka 'yan kasuwa nan.
Kowane kira kake da shi ga shugabanni?
A babu wani kira ga wani shugabanni wanda za mu ce taimaka, domin duk shugabannin da ya tafi zaɓe aka zaɓe shi, ya shiga don ya taimaka talaka da shi ne. To amma in har ya shiga bai taimaka, babu wani kira zan mai, sai dai ya ji tsoron Allah kawai. Abinda zan iya gaya musu, tsoron Allah akan shugabancin da suke tafiya da shi. Babu wani ƙaramin mutum ko ɗan kasuwa ko manomi ya kira wani ɗan siyasa ce ku zo a taimaka, a tallafa, a taimaka mana. Sai dai mu ce su tsoron Allah akan abin da suka tafi akan dole shugabancin suke tafiya da shi.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwa?
Ba mu da wani abu da ke kawo mana shuga koma baya a kasuwan nan illa rashin ruwa Da rashin isassun wuta. Abin da ya dame mu shine rashin da aka kasuwar mu ta ƙone, wanda kuma Chris, chairman AMAC Municipal Area Council, da yake ƙoƙari ya yi. To kaga abin da yake da matsalar mu a kasuwar nan, daga ruwa sai sha'ani irin na wuta, wanda kuma ya dami kowane area. Sai mu muna roƙon Allah ya sa mu da gwamnati ta kula da mu a wajen, tunda har ta kula da mu a wajen gini.
Ranka ya daɗe, ta fannin kasuwanci, ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amala da kai ta fannin sayar da sayarwa, shin akwai hanyoyin da zai same ka?
Eh, a'a, shi ita kasuwanci step by step ne. Mutum zai iya kallo ya sha'awa ya shigo, mutum kuma zai iya kallo ya kalle ka rena irin kasuwancin da kake, don wani ya fi ƙarfin wannan. Kin ga no need in ce zan gabatar da kaina don wani ya sha'awa ya neme ni don ya zo mu je, saboda kasuwanci na ƙaramin dan kasuwa ne, amma kuma hudadi na manyan 'yan kasuwa ne. Tunda inda buƙata ya ce irin shagunan da ake fitarwa daga hannun gwamnati ko daga hannun 'yan kasuwa waɗanda suke sayarwa, to zan iya cewa zai neme, zan iya mai hanya ya samu ko ta gwamnati ko 'yan kasuwa individual. Amma ni bana buƙatar don wani ya sha'awa ya ce kasuwanci ya biyo don ya zo same ni. Wani zai zo maka da fuska biyu ne. Ba ƙaramin horuwa ne, ba ƙaramin karantuwa ne akan kasuwanci ba. Ba na buƙatar da wani ya ce zai biyo ni don ya koyi kasuwanci na, saboda zai iya zo maka da fuska biyu ne. Wala Allah ya zo maka da fuska biyu irin ta zamanin nan da ake na 49, wala Allah ya zo maka da fuska biyu irin ta lokaci da mutum yana so ya karu. To amma ba za ka iya gane da ya zo maka ba. Na.